Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Haka ne, tunda Allah ya nasa ido akan Ladidi, na ji Allah ya ɗora min santa, kuma ni ba zan taɓa barin wani abu in ga zai cutar da ita ya cuce ta ba, in dai har ina wurin.
Allah sarki, na gode. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya faru ba.
Na ƙara dawowa ne akan maganan auren mai gida na Muttaka da Ladidi. Wallahi mutumin nan mugun mutumi ne, azzalumin mutumi ne. Na yi ma mai gidanki magana, amma na ga yayi biris akan magana, shi yasa na ƙara dawowa in sanar da ke.
To yana da wani mugun hali ne?
Tabbas, a matsayinki na uwa ya kamata ki tsaya tsayin daka, kar ki bari a wannan lamarin, don mugu ne, azzalumi ne ma.
Ni fa dama tun farko ba wai son auren nan nake yi ba. Malam shi ya kafe ya dage lalle lalle sai ya aura ma Ladidi Alhaji. Amma ni dama ba wai ina son shi ba ne. Kwata kwata dama ni rayuwata ba ta ƙaunar wannan auren. Dan dai ba yanda zan yi ne.
To, kin ga wannan da kike gani babban soja ne. Allah ya jarabce shi da san Ladidi. Yana ƙaunata, ba abin da yake ƙauna illa ya auri Ladidi.
Baby!
Na zuwa.
Sauri mu je mana. Wow! Kin ga yadda yake kyau? Wallahi. Mu je mana.
Tsaya. Baby.
Ina jinki.
Bayan rabuwa mu ka sake sabuwar budurwa?
Ni da nake cikin bakin ciki, zuciya ta kunshe take cikin kunci, ta yaya kike tunanin zan ba wata dama ta shigo cikin rayuwata?
Kenan idan akwai daman da zaka ba da kenan.
Tunda na fara son ki, ban taɓa tunanin zan yi soyayya da wata ba. A nan ne na gane cewa duk wanda ya rasa so na gaskiya yana cikin bala'i, yana cikin tashin hankali. Amma tunda muna tare da ke, ai ba zan iya rasa wannan farin cikin ba.
Ni ma na ji hakan. A yayin da na rasa ka, sai na tambayi kaina. Anya zan iya sake samun wannan farin cikin da kake bani don a gurinka kaɗai nake samu. Sai kuma gashi ta dawo, alhamdulillah.
Yanzu mu je da kan mu ci.
In har damuwan nan na rashin ganin Fatima ya zama miki gaba-gaba, to ina mai tabbatar miki zai iya janyo rashin lafiyar da zai zama Ya sa ni damuwa daga ni har ke har Fatima. Ba za ki ce ba, haƙuri za ki ci gaba da ba kanki haƙuri kuma a ci gaba da addu'a in Allah da Allah zai bayyana ta.
Kai uba ne, ban san yadda zan maka bayani ka fahimci halin da uwa take shiga idan ɗanta ya ɓace ba.
Ki hutar da kanki, ba sai kin min bayani akan yadda raɗaɗin zafin da uwa take ji akan ɗanta ba. Na sani, na san ɗa da mahaifi sai Allah, wanda Allah yake kwatanta darajar ɗan adam a wurinsa kamar darajar ɗa da mahaifiyarsa. To amma abin da nake so ki gane, ita damuwar me za ta yi?
Ni yanzu babban damuwa na ban san halin da Fatima take ciki ba.
Haka ne, amma ko a wani hali Fatima take ciki, addu'ar ki ke mahaifiyarta da mu shine zai taimake ta ta fita insha Allah.
Ban manta ba. Allah Ubangiji ya tsare Fatima a kowane hali take kuma ko a ina take, Allah ya tsare ta ya dawo da ita gida lafiya.
Ya, sama.
Yawa sun da.
Ya gida. Alhamdulillah. Na ji daɗin albishir ɗin da kai mun. Wannan kuɗin mota ne. Na ji daɗin yadda kai mun albishir ɗin cewa ka san inda Kursiya take da yadda ta sauya sunanta. Kaga ko a hakan ma zai ɗan rage min raɗaɗi da kuma irin iya binciken da nake so na yi. Da fatan za ka ƙarasa wannan aikin.
A'a ba, insha Allah zan ƙarasa kuma za ka gamsu da aikin da zan yi.
Usama, ba gamsuwa kaɗai nake so in ji ba. Ina son ka tabbatar min cewa za ka taho min da Kursiya har ta fahimci ni mahaifinta ina son ta kuma zan ba ta kulawar da ta rasa a baya.
Zan yi ƙoƙari, musamman ma yadda na gamsu a raina cewa manufa ce mai kyau wannan.
To alhamdulillah. Miliyan 20 ɗinka na jiran dawowarka da Kursiya.
An gama, an gama. Na gode ranka daɗe. Thank you so much, na gode. Yawa. Hello Zara. Zara. To ga nan zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Na ce tunda mun jira shi malam bai ƙaraso ba, kuma ita ma Ladidin bata zo ba, za mu je ta mota sai mu ɗan jira.
To za mu je mu ɗan jira ta a mota.
Ai da kun jira. Na san yanzu duk inda suke sun kusan shigowa, suna gab da shigowa daga Ladidin har shi malam ɗin. Ku ɗan yi haƙuri ku ƙara jira mana.
Ba matsala, ai ba nisa za mu yi ba, moto kawai za mu zauna.
Muna a mota insha Allah. Yawa, to mun gode. Yawa, bismillah.
Ina jin ka.
Mai gida, an samu matsala.
Matsala kuma? Me ya faru?
Wata tamfatetsiyar mota ce ta faka yanzu haka a ƙofar gidan su Ladi.
What? Wani kuma? Ina Ladidin?
Bata fito ba, amma babanta ya fito ya nufi wani wurin shi ma.
Mai motar shi kaɗai ne?
Shi da Jamila ce da kuka zo tare.
Shikenan, na gode. Sai ka ji ni.
To mai gida, na gode.
Jamila, I thought as much.
Hello? Hello, waye ne?
Sunana Muttaka, idan baki san wannan lambar ba. Me ya kai ki ƙofar gidan su Ladidi?
Oga.
Ko da yake ba ke kaɗai kika je ba, kin je ne tare da mutuminki saboda kina so ki nema masa auren Ladidi ko?
Ba komai.
Shikenan, kar ki damu, na fahimta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uncle?
Na'am.
Ta fito daga wanka amma ga ta nan zuwa.
To, ba damuwa. Amma dai ina fatan za ki tsaya ki taya ni hira ko?
Ba dole na ba ma?
In kuwa har haka ta kasance, to zan fi kowa jin daɗi, domin na fi jin daɗin hirarki a kan tata.
Uncle, ban gane ba.
Ai kawai mu ci gaba da hiranmu. Ko ta daɗe ba ta fito ba ma ni ba zai dame ni ba. Kin san Hausawa na cewa abin da ke cikin ƙwai ya fi ganin ƙwan daɗi.
Za ma ta fito.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Na gajiya.
Lafiya lau alhamdulillah.
Ya aikin?
To lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawa sannu.
Ke tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Okay.
Uncle, ba an je in kawo maka ruwan sha, na san kana jin ƙishi.
Wato sai yanzu kika tuna bari ki je ki kawo min abin sha tuntun da nake zaune baki ce bari ki kawo min abin sha ba.
Ka yi haƙuri. Ba haka ba ne.
To na haƙura. Allah sa kar ki daɗe.
Ba zan daɗe ba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Dama kai nake jira.
To, Allah sa lafiya.
Tambayanka nake so in yi.
Ina jin ki, lafiya dai ko?
Ba lafiya ba ne, don ko abin da na ji bai taɓa zamto na lafiya ba.
Subhanallahi. Me ya faru?
Ƙishin ƙishin nake ji a cikin gari, amma shi yasa na ce bari ka zo in tambaye ka domin in na tambaye ka waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Har yanzu fa ban gane me kike nufi ba.
Oke, baka gane ba? To bari in gaya maka yaran da zaka gane. Magana nake ji kishin kishin cewa zaka ƙara aure, da gaske ne ko a'a faɗi ne?
Haba Zainab, shin akwai wasu jita-jita da zaki ji a waje a kaina kuma har ki zauna ki kama? A gaskiya ban taɓa tunanin cewa tsakanina da ke akwai zargi ba.
Ashe. To bari ka ji, ka buɗe kunnen ka zaka ji abin da zan gaya maka. Wallahi, wallahi in ma shirin aure kake da shi ko kuma aure kake so ka ƙara, to ka tabbatar da cewa ka ɗauko ma kanka kwandon bala'i da masifa a cikin gidan nan. Don wallahi da kai da wadda za ka auro, wallahi kuntar bala'i da masifa, don zan yi abin da baka taɓa tunani a cikin rayuwarka ba.
Zainab, bai kamata a ce kina kama maganar mutane ba. Allah ya baki haƙuri.
Almusu musu.
Maryam, wai har sai yaushe zaki fito mana da sarkinmu ne?
To ai ni ma uncle ta ce min har yanzu kai ma ba labari.
Au, an yi ta san da kwai dalili.
Ni ma haka ne uncle, amma akwai wanda nake so sai dai.
Barka da fitowa.
Ka same ni a waje yanzu.
Okay. Me faru? Ni da ke fa muke zaune a nan wurin. Bara in je in same shi.
Ba damuwa.
Ya Hujjaj gani?
Akwai magana da nake son mu yi da kai ne.
Ina jin ka.
Shin kana zaton ban san dalilin da yasa kake zuwa gidan nan ba ne? Ko kana zaton ban san kai waye ba? Ka manta ni Alhaji Muttaka ne? Idanuwa na ras suke a buɗe a cikin gidana da kuma waje.
Dan na zo nan gidan laifi ne? A tunanina dan mutum ya zo wajen 'yar uwarsa bai zama aibu ba.
Menene alaƙar da ke tsakaninku da Maryam? Na san kai yayan matana ne, sannan Maryam ƙanwata ne. Amma ba na ganin ka kana keɓancewa da kai da ƙanwantaka kuna magana. Kullum na zo ina ganin ku tare da kai da Maryam. Wai ku kuna soyayya ne?
Alhaji, ba wani abu ne tsakanina da Maryam, kawai shakuwa ce da haɗuwar jini.
To in dai haka ne, dan Allah ka tsaya a matsayinka, kowa ya tsaya a matsayin shi. Ba na so daga baya in zo in ji wata magana ta taso, don wallahi ba zan lamunta ba.
Shikenan Alhaji.
Za ka iya tafiya.
Kin san har yanzu labarin nan? Zakir bai dawo ba. Yau kwana 2 ko wayan shi aka taba baya shiga?
Ni na fi so ki kwantar da hankalinki. Zakiru namiji ne, duk inda yake zai kula da kanshi. Ba zai bari wani abu ya cutar da shi ba.
Yana da wani matsala. Duk wahalar da zai shiga, dai buƙatar shi za ta biya. To shi kenan.
Amma dai ki kwantar da hankalinki. Ki cire damuwan da kike sa ma ranki. Zai kula da kanshi, babu abin da zai same shi.
Salamu alaikum.
Zakiru. Zakiru. Me ya faru? Daga ina tukunna? Me yake faruwa Zakiru? Zakiru magana nake maka fa. Daga ina?
Wai ina ta maka magana tun ɗazu, ka yi banza da ni. Me ke damunka kuma daga ina kake? Wai ba tambayanka nake ba ne? Ni fa mahaifiyarka ce. Ina maka magana ka yi banza da ni? Wai me ke damunka?
Wato mama, na riga na faɗa miki tuntuni. Idan har kina son ganin farin ciki da kuma annashuwata, to mama ki amince da maganar Ladidi.
Amma kai saboda Ladidi kawai kake min haka?
Ki haƙuri mama. Ni ma ban san ina miki ba. Ban kuma san lokaci da sa'ad da nake yi ba.
Allah ya yi maka Zakiru.
Hello?
Ya, kana ina?
Ina na akan kwanan.
Oh, na ganka, na ganka, na ganka, na ganka. Ina zuwa. Babba yaro. Aboki, aboki.
Haba.
To ya ake ciki?
Lafiya lau wallahi.
Haba aboki.
Dakata, kar ka ce komai akwai dalili ne.
To amma To shikenan mu je, amma ka san fa akwai labari ba. Kani da Allah. Shikenan.
Ina kika shiga?
Hello? Hello Adam.
Yauwa, gani nan na fito daga gida, mu haɗu da kai a ofis ɗin.
Ok, ni ma dama can ne. Kai sauri mu haɗu a ofis ɗin.
Ok, ba matsala, gani nan.
Ok, to shikenan ba matsala. Hello, Wamba, ina jin ka.
Oga, ga na Ladidi ya dawo.
Ok, shikenan ka ce masa mu haɗu da shi a ofis yanzu yanzu.
Ok sir.
Ok, shikenan.
Na jima ko?
A'a, fatan ka sauka lafiya shine abin da ya kamata in fara tambaya.
Kin ga alamun canji a tare da ni?
A'a, babu canjin da na gani, ai ka san matafiyi lafiyan shine farkon abin da ya kamata a fara tambaya.
To lafiya lau.
Yawwa, ko kaifa? Baka ce komai ba. Ya na ji ka yi shiru?
To ai zan ce ai, domin ko baki tambaye ni ba, dole in gaya miki.
Ai na ƙagu ne in ji shi yasa.
Tabbas na ji, kuma na ga Raliya.
Ka ganta? Kun yi magana ne?
Tabbas na ga Raliya, amma ina da shirye-shirye da ya kamata na yi kafin na koma.
Amma ya batun mahaifinta?
Sam, babbar ta san komai daga wannan magana ba.
Amma na yi farin ciki matuƙa.
Ai kin san ba zan yi wasa da wannan aikin ba. Dole mu komai a sannu domin gana cin manufana.
Haka ne, to yanzu menene na gaba?
Ba riga da na yanke ba, amma idan na gama shiryawa zan faɗa miki, ya so ki ma sai ki shirya.
A shirye nake, baka da matsala da ni.
Okay.
Ina jin ka.
Yauwa, yanzu haka ta shiga gidan na Ladidi.
Sani da Allah.
Ya san.
Da Allah ko ka gan min na Ladidi a unguwan nan?
Malam Yusufa? Allah ban gan shi ba, ni ma yanzu na zo nan gurin.
To shikenan, na gode. Na ce ba?
Na'am.
Da Allah a nan unguwan kake?
Eh, a nan nake, ga gidanmu nan ma ai.
To dan Allah in ya dawo ka ce mai na zo neman sa. Ladidi zaka gaya masa.
Ba matsala, haba ai na san ki.
Na gode.
Yauwa. Yauwa ta fito Ta ma wuce dan har tambaya na ma ta yi ina na Ladidi. Kaga kenan na Ladidi take nema. Sannan kuma ya Alhaji, akwai wani labari. Dan allo fa ya gudu daga hannun hukuma.
What? Ta ya za a yi ɗan allo ya gudu daga hannun hukuma? Wai hukuma ba su san aikinsa ba ne?
Eh to, ana tunanin dai gaskiya daji ya shiga, dan tun da ya gudu aka shigo garin nan ba inda ba a bincika ba a same shi ba. Da alamun da ya samu malafa ne a daji ya ɓoye.
Shikenan yayi, na ji daɗin wannan labarin naka, amma ka ci gaba da sa ido a kan aikin da na baka.
To ba matsala ranka shi daɗe, wannan ai an gama insha Allah.
Ya naga kina kallo na sai ka ce wata baƙuwa a gurinki.
To ai bakon fuska ne ni a gurina. Fuskan da zan yi wata da watanni ban ganta ba? Mecece kenan?
Idan ma shekara na kai ban ganki ba, labarinki ke ai baya ɓuya a gurinmu.
Ka ce labarin Ladidi shahararre ne a cikin garin nan.
To, wata shaharar ba ta da amfani domin kam cutarwa ce.
Ba zan biye miki mana masayin yawo ba, gurin kaka na zo ba gurin ki ba.
Ladidi, na manta ban sanar da ke aure na ba.
Aurenki. Ni kike gaya wa aurenki?
Ba gayyatar ki nake ba, ina sanar da ke zuwan ki gidan nan ba zai tsinana miki uban komai ba.
Ban gane me kike nufi ba.
Aure na da ni da Yusufa, wanda ake kira na Talatu a yanzu.
Na Ladidi. Aure. Ki ansa min ke zai aura?
Ƙwarai da gaske, na maimaita miki.
Me ke faruwa?
To ga kakanar, ina fatan za ta sanar da ke gaskiya.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.